Babu lokaci, ku yi dambe. In ba aka sa kuka ƙin dambe, za mu iya cire ku gaba ɗaya, saboda a yi dambe ne tara mu ba rashin dambe ba. Ku yi ƙoƙari, ga shi na ɗan Lami Shagon Mati yana ta ƙoƙari ya ga yadda zai kawo Umar duka. Umar ya yi wani ɗan ƙaramin naɗi kamar ba zai yi ba, amma kuma da dukkan alamu, la ilaha illallah, subhanallah. Wallahi Umar ya ji bugu ya juya. Ɗan Lami Shagon Mati, Ɗan Lami Shagon Mati yana bugun Umar. Ɗan Lami bugu ya kai kamar an aiko shi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuni Umar ya buge Ɗan Lami Shagon Mati, tuni Umar ya buge Ɗan Lami Shagon Mati ƙwace. Tuni Umar ya yi wa Ɗan Lami bugu kisa. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dambe ya ba da mamaki, saboda Ɗan Lami ana ganin kamar shi ne zai kisa, amma tuni Umar ya make Ɗan Lami da kafa cikin wani mummunan kisa a wannan dambe na shugaban karamar hukuma. Ga damben nan tsakanin Bahagon Madiga da Ado Bahago a garin Hadeja, wasa ne na cin mashin wanda Allah ya ba nasara zai lashe mashin ƙirar Jinchen.
To ana yi wa.
Na biyu zai lashe kuɗi ₦50,000. Na uku zai lashe kuɗi ₦25,000. Tun ga wasan an riga an busa har an yi sakan 26, amma ba wanda ya yi duka.
Ba ceto.
Ado Bahago, ai ƙoƙari a yi dambe.
Minti 3 ko
Da kai da Bahagon Madiga, ga Bahagon Madiga nan da jar beza, Ado Bahago da bulin beza. Ga bi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai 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 kai, wallahi Shagon Madiga ya ɗauke bugu. Tuna Ado Bahago ya dube shi, Ado Bahago ya fusata a cikin wannan wasa. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye. La ilaha illallah, na nesa zaburo kai kallo. Wallahi ga dabban nan, saboda Bahago ya riga ya mutu. Na ga ma Bahago, la ilaha illallah. Wai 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 wai, wannan wasa da ban sha'awa yake, wasan gargajiya a garin Hadeja. Dambe, wayo Allah, subhanallahi, kai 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 kai. Wallahi Bahagon Madiga ya kasa bugu, ya kasa bugu, ga ƙarfi ya kasa bugu, ga ƙarfi ya kasa bugu, ga ƙarfi ya kasa bugu. La ilaha illallah, Bahagon Madiga zai faɗi. Wannan ya fita sau ɗaya, an samu gol da kana do Bahago. Kai ka dawo kana da baba miki da kashi. Madiga da shi da Ado Bahago, Bahagon Madiga shi ne da mai tawan. La ilaha illallah, Ado Bahago ya faɗi. Bahagon Madiga ya ɗauke Ado Bahago. Bahagon Madiga ya samu nasara kan Ado Bahago. Da Kamisu Shagon da Larai da shi da Messi. La ilaha illallah, Messi ya fusata saboda kashin da aka yi wa ɗan uwansa Ɗan Lami, ya ce sai ya ɗauko fansa, ya rufe Kamisu da duka, amma ga Kamisu na duka, Messi na duka, Kamisu na duka, a saki, a saki, la ilaha illallah. Tuni Messi ya buge Kamisu ya kwanta. Alƙalin wasa ya ba da kisa, ya ce an riga an kashe Kamisu, sai dai a yi haƙuri, a ce a kori gaba. Za a daga hannun Messi ya samu nasara akan Hamisu, ya yi da Jantili da shi ne a yawon jiyan sun taka damban kowa da halin kowa. Ya haya wujiyan shi ne mai buli beza, Jantili mai jarbi za, Jantili, Jantili na bugu, Ya haya na bugu, Ya haya wujiyan yana bugu Jantili, Jantili yana bugu. Ga damban da tsakanin Jantili da shi ne ya haya wujiyan, Ya haya wujiyan da shi da Jantili sun tsaya sun kasa bugu, kowa da kallon kowa. Ya kamata ku yi dambe, ku duk wannan al'umma da suke wannan gida ku suke sauraro. Jantili, Jantili ɓangaren Mati da shi ne Haya Ujiyan, ga su nan, ga su nan, kowa ya kasa bugu, an tsaya ana kallon kallo wanda ba haka dan ba ya kamata ya zama ba. An ba shekara lafiya, shekara ta kama, komai ya daidaita. Ya kamata kowa ya gwada karfinsa a gane namiji. Ga Jantili nan yana kasa kasa, Ya haya Ujiyan, Ya haya Ujiyan ya rufe Jantili da duka, Jantili zai faɗi, an ba Jantili ya tashi. La ilaha illallah, da ta zamu lokacin kallo a jihar Sharuwa. Ga dabban nan tsakanin Yahaya Ujiyan da shi da Jantili. Jantili ya kasa bugu, Yahaya Ujiyan ya kasa bugu, Jantili ya kasa bugu, Yahaya Ujiyan ya kasa bugu. Wai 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 wai, wannan dambe ya ƙi kyau yadda muke so, wannan dambe bai burge jama'a ba. Ya kamata ya wajen tili, ko kai wajen tili, haba Jantili, ɓangaren mace kake ba, ya kamata ka buga. Jantili, Jantili, Yahaya Ujiyan, wannan tsakanin Jantili da shi da Yahaya Ujiyan, Jantili, Yahaya Ujiyan, Jantili, Yahaya Ujiyan, Jantili, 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 Jantili ya kasa duka, Yahaya Ujiyan zai faɗi, Yahaya Ujiyan zai.
Da kili Yahaya Hussein ya samu nasara, Yahaya Hussein ya samu nasara. Jama'a, a yi haƙuri, gobe Allah ya kai mu duk ƙarfe 3 za su gaba da dambe.
Muka buɗe wannan wasa, muka yi gargaɗi kan cewa wannan ba addini ba ne, kuma babu siyasa a cikin wannan harka. Abu ne na gargajiya wanda dama tun tale-tale akwai dambai, akwai shaɗi, akwai kokowa. To wannan abu wurin ɗeba kewa ne, kuma abu ne na raha, a yi shi cikin sauƙi, cikin daraja da mutunci. Muna so a ba da cikakken haɗin kai wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ladabi da biyayya kuma da tarbiyya. Saboda haka idan an yi wannan wasa, wanda Allah ya bai wa nasara ya karɓi nasara, wanda ya faɗi kada ya ce zai yi rigima, ya san cewa Allah ne bai bashi ba, ya bai wa abokinsa.
A gaida kai wakilin Chairman!
Saboda haka muna son ci gaba da samun cikakken haɗin kai wajen tafiyar da waɗannan al'amura. Da fatan a yi wasa lafiya, a tashi lafiya.
Na nesa safe ne kai kallo da shagon auren tunga.
Wai sarki, kaga yar Gezawa kuwa?
Na rantse da Allah, na auren tunga saman saurayi ne sabon tashi, inda ya taso in baka duba ba yanzu za ka faɗi.
Yar Gezawa ta zo tana nan, tana kallon ka.
Ba hagon sanin kurna mai masaukin baƙi.
Na gaya ma, ni ma ta yi wuyar gani sosai, amma yanzu Allah ya kawo ta.
Yaƙi ya ci mai takwasara, yaƙi ya ci cikin gurmaɗa.
Yamma, Ustaz uban gura maɗa, Ustaz uban gura maɗa, Ustaz uban gura maɗa,
Ilaha illallah Muhammadu la ilaha wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai Allah. Yau wannan kai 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 ko ce mun ne yau wannan kai ko ce ba ko tana ba ko tana buro wannan kai ba ko wala sabuwar kin gana gudu, sabuwar kin gana gudu wallahi.
Ustaz uban gura maɗa.
Ah, buro wannan kai, la ilaha illallah, wai Allah, wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, wai wai Allah, wai ba wai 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 Allah kurke, wai la ilaha illallah ba wai na gama harin da ko take to buro uban nan kai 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 na cindo kawo shi na cindo buro uban nan kawo shi na cindo buro uban nan kai gani na kore guda, gani na kore guda, buro uban nan kai kai gani gani na kore guda, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim ko gani la ilaha illallah, la ilaha buro uban nan kai, la ilaha illallah, wai gani, la ilaha illallah rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai buro uban nan kai, la ilaha illallah, wai Allah, wai a Musa a sha ruwa.
Ana shan kunamar kwaɗo, ana shan kunamar kwaɗo. Targaɗe kare, Allah ya kare faɗuwa ga kowa banda ni. A shi kenan.
Na ji daɗi, na raɗa Allah ba taɓa jin daɗi irin na yau ba. Allah Allah ta mun buƙata ta kenan. Bura uban nan kai, la ilaha illallah, wai Allah, gani ya yi ta bura uban nan kauce kauce, a a a kauce, wala caji muka, kauce mun caji, bura uba kauce mun caji, kauce ba a kauce ba a la ilaha illallah. Ba sai gawa na kashe mai abin nan ba. Shagon Rosi kai da waye? Shagon Rosi shi da wa nasu dambe? Eh, ka rasa kowa? A'a, ya samu wallahi. Eh, dogon na mai maciji. A'a, oke ce. A kaji yan kallo suka ce uban da kai gani gani ya saka tari bura uba, ga tari baya yi, ga tari baya yi, ga tari baya yi, shagon lala ko ga tari baya yi, wala uban da sa tari baya yi, wala uban da eh daura hannunka tsautan inda daman eh.
Sai ba hagon sanu. Eri da maza wajen yaki. Ba hagon sanin kuna can. Sai ba hagon ba.
Shagon tuka,